Babbar kotun ta jiha ƙarƙashin mai shari'a Malam Usman Na Abba ta amince da ba da belin tsohon manajan darakta na hukumar ta Kasko, Bala Muhammad Inuwa, beli ne duba da girmamawa ta ƙashin kai bisa zarge-zargen da hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano take masa na sace naira biliyan 4. Kazalika kotun kuma har wa yau ta sake ba da belin Inuwa Muhammad da ke zaman ɗan cikin Bala Muhammad akan kuɗi naira miliyan 10 tare kuma da mutum guda da zai tsaya masa. Lauyan waɗanda ake ƙara, Barista Nasir Adamu SAN, ya shaida wa kotun cewa a wata shari'a mai lamba K-197/2018 da aka yi a ranar 21 ga watan Nuwamban shekarar 2018, kotu dai ta haramta wa ita anti-corruption kamawa da kuma gurfanar da shi wanda ake ƙara, domin kuwa hakan wata dama ce kaɗai da gwamnatin tarayya ce kaɗai za ta yi. Kazalika ya kuma shaida a kotun cewa masu ƙara, wato hukumar ta anti-corruption, sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara da ke nan Kano a dangane da batun waccan oda da kotun ta bayar na dakatar da su akan kama wanda ake zargin. A don haka ne ma ya ce kama shi Bala Muhammad kutse ne kawai da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen da yaƙi da cin hanci da rashawa ƙarƙashin Barista Muhuyi Magaji Rimingado ke yi wa sha'anin kotu. Kotun dai ta sanya ran 22 ga wata domin dai ci gaba da sauraron bayanan waɗanda ake ƙara. Mai shari'a Na Abba ya bayyana cewa kotun ta amince da ba da belin tsohon manajan daraktan na Kasko ne domin kuwa batun ba da belin wanda ake tuhuma a kotu hurumi ne na kotu. Ya kuma bayyana cewa waɗanda ake ƙarar an taskace su a hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe har tsawon kwanaki 5. A don haka ne ma dai a cewar mai shari'a, neman beli hakki ne na wanda ake zargi, wanda kuma hakan ba yana nuni ne da cewa an gama shari'a ba. Idan dai za a iya tunawa, hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Barista Muhuyi Magaji Rimingado ta kwarmata kama tsohon manajan darakta na hukumar ta Kasko ne, Bala Muhammad Inuwa, bisa zargin da ta ce ta gano yadda aka sace naira biliyan 4 mallakar gwamnatin Kano ta cikin waccan ma'aikata. Zarge-zargen da hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe ke cewa ba za ta bari ba sai ta tabbatar da cewa an ƙwato kuɗaɗen mallakin gwamnatin Kano.